جيد.
A jama'a, da Allah bara zan yi wani dan tsokaci akan wata ƙungiya da ake kiranta AYLF, Arewa Young Leaders Forum, kamar yadda na gani ya rubuce kenan, kamar yadda na karanta. Wannan ƙungiyar, kamar yadda ta faɗa, ta ce wasu ƙungiya ne waɗanda suke na arewa. To amma wannan ƙungiyar, da farko zan gaya mutane me ta yi, sannan daga ƙarshe kuma za mu ga meye hukuncin da ya kamata mu yanke mata. Da farko akwai gwamnan Bauchi Bala Abdulkadir, ko mai girma gwamnan Bauchi Bala Abdulkadir Kaura, wanda ina jin za a kwana 3 da suka wuce Bala ya yi magana kan irin matsin rayuwa da mutane suke ciki, har yake ba shugaban ƙasa shawara cewa ya kamata manufofin shugaban ƙasa ɗin nan sun yi tsauri, waɗanda su suka haddasa zanga-zangar da duka aka yi ɗin nan. To bayan Bala, Allah ya saka masa da alkhairi, ya gama wannan, Bala gwamnan Bauchi kenan, bayan ya duk gama bayaninsa ya watsa, 'yan jarida sun ɗauka sun watsa. To abin mamaki, wai wannan ƙungiyar da take cewa ita ƙungiyar Arewa ce, su ne suka zo, ina jin jiya suka yi taro a Abuja, suka ba da sanarwar cewa wai Bala, ma'ana gwamnan Bauchi, ya je ya gaggauta janye kalamansa akan shugaban ƙasa. To saƙon da muke so za mu aika musu da shi kansa gwamna, mai girma gwamna, in Allah ya sa saƙon ya ji. Na farko, mai girma gwamna, sakonka da ka faɗa kana kan gaskiya, karka janye shi, karka janye, kana kan hanya, domin kai ne akan gaskiya. Su ɗin ƙarya suke, mutanen banza ne, kuma mu 'yan arewa ba sa wakiltar mu. Domin su kalli damejin da aka yi saboda matsin rayuwa da ake ciki, su kalli irin abin da ya faru a zanga-zangar da aka fito yi, wanda matsin rayuwar nan ya haddasa wannan zanga-zangar. Amma saboda wa'annan 'ya'yan haram ne, 'ya'yan haram ne waɗanda ba su kishin arewa, ƙarya suke, ba su da alaƙa da arewa. Saboda haka su ne suka fito suna cewa gwamna ya janye kalamansa, wanda duka a gwamnonin da muke da su a arewa guda 19, ina jin Bala ne kadai ya iya fitowa ya faɗi maganganun da shi ɗin Bala ya faɗa a wancan a lokacin da ya faɗe su kwana 3 da suka wuce. Amma duk sauran gwamnonin kowa ya ji shiru suka yi saka kama bakin su, saboda su watakila abin da ake yin nan ba su ji daɗin sa ba, ba za su iya fita su gaya shugaban ƙasa ba saboda munafunci. Amma Bala ya tsaya ya shafa idansa toka, ya tsaya ya gaya gwamna, ya gaya shugaban ƙasa kai maganar gaskiya. Amma wannan ƙungiyar ta zo tana ce mu duniya. To waɗannan ƙungiyar, ina shaida wa al'umma, waɗannan maciya amanan arewa ne, ba su da alaƙa da arewa. Domin Bala na ƙoƙarin a share mana kukan mu, su kuma suna ƙoƙarin a dilmiya mu cikin bala'in da muke ciki. Domin wai abin da suke cewa ma Bala yana cikin waɗanda suka, suna zargin Bala yana cikin waɗanda suka ɗau nauyin zanga-zanga. To ai ku munafukan Allah ne. Mu fa sama da wata guda muka yi muna tallan zanga-zangar, muna cewa muna goyon bayan ta. Me yasa mu ba za ku ce mun tallata ta ba? Me yasa ba za ku ce mun ɗau nauyin ta ba? Mu ne nan muka ce mun goyi baya, kuma dokar ƙasa ta bamu dama mu goyi baya in dai ta lumana za a yi, ba fashe-fashe za a yi ba, muka ce muna goyon baya. Amma kun tafi kun samu wanda yake dan kurin ya faɗi gaskiya, kuma abin da ya kamata ya faɗa shi ya faɗa. Domin a matsayinsa na gwamna dole ya fito ya faɗa, saboda abin yana cutar da mutanen da yake mulka. Sai ya ki faɗa masa, sai ya ki faɗa Tinubu zaluncin da yawa mutane, saboda kuna goyon bayan azzalimi, domin Tinubu azzalimi ne ai. Saboda kuna goyon bayan Tinubu shi yasa kuka zo kuna so ku ci mutuncin Bala. To ƙarya kuke yi. Wannan ƙungiyar, kamar yadda na faɗa, wanda take wai su Arewa Young Leaders Forum, wannan ƙungiyar, dan girman Allah duka masu alkunutu, in za ku yi alkunutu ku sa wannan ƙungiyar a cikin Allah ya tsine mata albarka, Allah ya wargaza ta, ya zama na cewa ba mu ba ita, a daina jin ɗuriyarta. Kuma in Allah ya so ya yarda, wannan sanarwar da kuka bayar ta Bala ya janye kalamansa ita ce sanarwar ƙarshe. In kuka yi wasa da za ku ƙara zuwa ku yi taro ku bayar, insha Allahu daga wannan addu'o'in mu sai sun wargaza wannan ƙungiyar, kuma sai mun mata tofin alatsi ne, mu mun raba gari da kuma yan arewa. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Kuma kar ku ƙara fitowa ku yi wani gwamnan mu na arewa last warning akan irin wannan, dan wallahi in kun fito za mu muku caccakar da sai kun gwammace da kun sani ƙungiyar ma ba ku kafa ta ba. Wassalamu alaikum.